Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da zuwa wato wannan karatunmu na koyon huruf, wato baki, a cikin darasi shida, wanda mun yi darasi na farko, mun yi darasi na biyu, yau za mu shiga darasi na uku. Kamar yadda na mana bayani tun a farkon wato karatun, na ce mana shi wannan darasi na farko yana da alaƙa da na biyu, na biyu yana da alaƙa da na uku, wanda duk sanda ka rasa na farko to ba za ka fahimci na biyu ba. Hakanan kuma in ka kasa fahimtar na biyu, na ukun ma ba za ka fahimce shi ba. Don haka sai wato mutum ya yi ƙoƙarin fahimtar na farkon da kyau. In wato ya bi karatun bai kuma fahimci karatun ba, yana iya sake bibiya saboda ya fahimce shi yanda yake, don ya fahimci karatun. Allah ya sa mu dace. Mun yi huruful hija'iyya, wato su ne wato Arabic alphabet kenan, alifun, ba'un zuwa ya'un. Sa'annan mun yi alharakat, wanda na ce mana su ne vowel sounds na wato baki na Arabic. To a yau yanzu za mu shiga as-sukun. Sukun, afwan, as-sukun. To an ce as-sukun kishiya ne ga wato haraka, alharaka, harakat kenan. Kaga harakat, fatha buɗe baki, ba zai yiwu ka faɗi abin da yake da fatha ba ka buɗe baki ba. Kasra wato yana tsakiya ne tsakanin damma da kuma fatha. Sai ka ce damma shi kuma haɗawa, kunsawa, shi yasa duk abin da ka sa mishi damma sai ka ga sai ka haɗa baki wato kafin ka iya kiran shi. Misali, kafin wato ainihin ka iya kiran shi. To shi in an ce as-sukun, shi kuma shiru ne, bi ma'ana tsayawa za ka yi a kai. Bakinka kawai zai tsaya a kan abun ne ba tare da ka buɗe ko ka wato zamar wani abu ba. Misali da zan bamu na sukun shine kamar yanzu in za ka rubuta da Hausa tab, T A B. To in mutum bai mance da darasi na farko ba, T ɗin nan ya san shine ta'un. In mutum bai manta da darasi na biyu ba kuma, A ɗin nan ya san shine fatha. Yanzu an samu ta, saura b, tab mun ce. To sai kuma kenan, kuma mun yi bayani akan yanayin haɗa rubutu, to sai ya ɗauka jikin nan ɗin sai ya haka, zai goge nan kenan, sai ya haka. Ya rubuta tab, sai ya sa ba'un. To yanzu B ɗin nan ai baya da A ko I ko U, wanda mun ce su ne menene? Wasula. To shi ake cewa sukun a Larabci. Za ka ga an sa zero ko kuma ka ga an yi haka a Ƙur'ani. In ka ga an sa wani ƙaramin haka a sama a Ƙur'ani, to ana nufin sukun. Ina fatan dai ana fahimtan wato bayanin, amma duk da haka za mu bi su ɗaya bayan ɗaya saboda ‘yan uwa su fahimci karatun yanda ya kamata kuma su karanta Ƙur'ani a yanda ya kamata. A taƙaice, as-sukun shi ne in a Hausa abin da ba shi da wato wani wasali, Da yake wato taimaka mishi a buɗe baki ko a kulle baki ko a yi wannan. In kana so ka gane a ina ne harafi yake fita, to ka sa mishi sukun. Ka nemi koma menene in ka sa, sai shi ɗin sai ka karar da shi. Yanzu in ka ce tab, kaga za ka gane cewa ba'un yana fita a menene? A laɓe. Don baka sa fatha ba, bari ka ce ba, ka ɗage bakinka daga kan inda wato harafin yake fita. Haka nan kuma baka sa kasra ba, bare ka ce bi, shi ma ka ɗan buɗe baki amma ka karya. Haka nan baka kuma sa dhamma ba, bare ka rufe baki saboda dhamma. To misali shine kamar in ka rubuta alif bil fatha, dama mun yi bayani cewa alif dole sai ka sa hamza saman shi, sai ka sa fatha a. To in ka ce ya'un bisukun, kaga in za ka ce sai ka ce ai, ai, shikenan. To in ka ce ka rubuta ai na, kaga kenan sai ka ce menene? Ya'un ɗin nan, dama mun ce ya'un ɗin a farko sai ya zama haka. Kaga yanzu shine a misali a farko. Kaga sai ka yi haka, ai, nunun shi a ƙarshe, sai ka yi nunun ɗin haka. Kaga ka rubuta ai, sai ka ce ya'un bisukun ai, nun bil fatha na, ai na. Kaga ai na. To haka da za ka ce kana so ka rubuta bai, sai a ce ba'un bil fatha ba, ya'un bisukun. Ba'un bil fatha ba, ya'un bisukun, ya zama bai. A asalin yanda rubutu yake, kaga sai ka yi ba'un ɗin haka kenan, tunda shi ne a farko, ba, ya'un kuma shi ne a ƙarshe, sai ka yi haka, bai kenan, sai ka sa mishi wasali haka. To kuma in so muke wato mu rubuta baina, muna so mu rubuta baina, sai ka ce bai, ba'un bil fatha ba, ya'un bisukun bai, nunun bil fatha na, afwan, na, baina. To in an ce ka haɗa, kaga sai ka yi ba'un ɗin nan rabi haka, bai, ba'un bil fatha ba, sai ka ce ya'un ɗin nan shi kuma tunda a tsakiya haka kawai za ka yi shi, sai ka sa ɗigo biyu. Daman na mana bayani da ya'un da nunun da ba'un da ta'un da sa'un, in a tsakiya an kai haka kawai ɗigo ne yake bambance su. To nunun shine a ƙarshe, sai ka yi shi a yanda yake. Ka gani? Ka rubuta menene? Baina. To haka komai in za ka rubuta, yanzu da za ka ci a ce ka rubuta taina, shi ma abin da za ka yi kenan. Haka da za a ce ka rubuta sai na, jai na, to haka dai za ka rubuta. Sai ka bi wato wannan formula da aka baka, sai ka yi wato naka misalai, ka kirkiro naka misalai, saboda shi karatun koyon baki yana buƙatan mutum yana ƙirƙiran nashi misalai da sunayen wasu abubuwa wanda yana kan abin da ya koya. Kar ya ƙirƙiro abin da kuma bai riga ya koya ba ko ba a riga an musu darasin shi ba, ya ce yana so ya rubuta. Kaga yanzu ya kawo wa kanshi ruɗani. To don haka sai ka ɗan nemo wasu kalamai wanda sun dace da abin da ka koya, abin da akwai fatha a ciki, akwai ko kasra ko dhamma ko wannan. Haka yanzu da za a ce ka rubuta tib ya misali, kaga tib sai ka ce ta'un bil kasra ti, tib, sai ka ce to ba'un bisukun kenan tib, sai a ce ya, sai ka ce ya'un bil fatha.
Kaga kayi tib ya kenan, tib ya. Haka nan da za a ce ka rubuta tusqa, tusqa, kaga sai ka ce ta'un bi dhamma tu, sinun bi sukun. Kaga ka samu tus, sai qa, sai ka yi qafun bil fatha, kaga tusqa. To da wannan zaka wato auna sauran abubuwan da zaka rubuta saboda ka samu dacewa da koyan baki. Allah kuma ya ba mu ikon mu dace. Wannan kenan. To haka nan kuma da za ka ce to bari ka rubuta wasu abubuwa waɗanda su kuma suna da kasra ne a farko, suna da sukun a tsakiya, ka gane kuma shi sukun baya taɓa zuwa a farko. Sukun baya zuwa a menene? Farko, sai tsakiya ko ƙarshe. Tsakiya ko ƙarshe. To don haka kaga yanzu sai ka rubuta, misali a ce ka rubuta tis qi ru, tis ka ru, misali tis ka ru. Kaga yanzu za ka rubuta sai ka ce to tis ɗin nan ta'un ne bil fataha bil kasra shine t, ga sinun kuma bisukun ya zama tis, sai a ce qafun bil fatha qa, yanzu ka samu tisqa, sai ra'un bil damma ru, yanzu ka samu tisqaru, tisqaru. To haka a taƙaice za ka riƙa kirkiran abubuwa sai ka ta rubutawa. Za a ba wa ‘yan uwa assignment na su wato nemo abubuwa waɗanda suna da fatha ko kasra ko damma, wato fatha ko kasra ko damma, wanda kuma ya zamo akwai sukun a tsakiyansu ko a ƙarshensu. A samu sukun a tsakiyansu ko a ƙarshe, tunda mun yi bayani cewa sukun baya zuwa a farko. Sai mai shi ya rubuta kamar guda 20, sai ya nemi wani a unguwansu wanda ya yi karatu, sai ya wato duba mishi ya yi daidai ko kuma da kuskure. In mutum ya wato mai da hankali ya yi waɗannan assignment, to akwai fatan ya fahimci karatun da za a yi wato na gaba. Allah kuma ya ba mu ikon fahimta. Za mu wato ainihin dakata a nan, kamar yadda wato ina gaya mana ‘yan uwa, sai a yi subscribing ɗin wannan channel ɗin, saboda manufarmu ita ce yaɗa alheri wa al'umma. To kuma yaɗa alherin wato tana buƙatan gudumawar ku kuma ta hanyan abin da ba cutar da ku zai ba, illa iyaka ka ɗau hannunka kawai ka latsa wato subscribe, shikenan. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.